Wannan kifi sai ya buɗe bakinsa, fatasilal biharu kullu, wannan ƙoramu duka sai su gangara, fi famihi, a cikin bakinsa, ruwan gaba ɗaya, wata siro ya basan, kuma ta zama ta bushe ta kyafe, fi asara'i min lamhatin, wato fiye da kiftawan ido. Kana arshuhu alal ma'i, wannan al'arshi nasa kuma na Allah yana bisa kan ruwa. Qabala an ya aluka samawati wal ardi, kamin ya halicci samai bakwai da kasai bakwai. Alma'u, to shi ko ruwa, huwa awwalul mahlukati, shine farkon abin da Allah ya halitta. Ba'dal haqiqatul muhammadiyyah, bayan haqiqatul muhammadiyya. Wa kaunul arshi, zaman al'arshi ɗin nan, fauka, yana bisa alma'u, fauka alma'i, yana bisa kan ruwa. La ya'ani, ba yana nufin mulasakatuhu ma dan farewar samai bakwai da kasai bakwai ba ne, ba haka yake nufi ba. Walakin sani da kanal ma'u, ruwan nan ya zamo, wal arshi, shi kuma al arshi, fauka, yana sama, wa ma bainahuma. To a lokacin da abin da ke tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai ɗin nan gairu mawjudin, babu su sam, babu su. Hatta halakallahu samawati wal ard, har Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ma fihi ma, da abin da ke cikin sa, minal mahalukati, na daga ainihin halittu. Fa ja'ala Allahu Adama, sai Allah ya sa ɗan Adamu halifatan, ya zama halifa ne, fil ardi, a cikin ƙasa. Wa askanahu, Allah ya zaunar da shi, fiha, a cikin ƙasan. Sakkana ha banu Adamu, yan Adamu suka zauna a cikin ƙasa, ila ahiri dahar, har ya zuwa ƙarshen ainihin duniya gaba ɗaya, shine a daharu, ƙarshen duniya kawai. To mu ma gashi yan Adamu ga ma a cikin ƙasan muna zazzaune. To wal mala'ikatu, su ko mala'iku, sakanu, sai suka zauna a samawati, a sammai bakwai. Wa ulul azami, su kuma manyan ainihin wato ulul azami ɗin nan, mina rusuli, na daga manzanni, sakanu, sai suka zauna, bi arwahihim, da rawukansu suka zauna, al-kursiyu, kursiyu. Wa ruhu hatimal anbiya'i, ran ainihin cikon annabawa shine Annabi Muhammad, sakkana al'arshi, shi ya zauna al'arshi din. Wa hadha ruhu, wannan ruhi, sakkana al'arshi, shine ya zauna al'arshi. Wane ne ruhin da ya zauna al'arshi? Huwa al-haqiqatul muhammadiyya, shine ainihin ruhi na haqiqatul muhammadiyya, shine ruhin Annabi Muhammad. Wa huwa ma'ana, shine ma'ana ar-rahmanu alal arshi istawa. Shehu Ibrahim, wani tafsiri, ina malaman suke ne don Allah? Don Allah a taɓa mana malaman. Kan ba su gudu su tsaya in taka su da kafan hagu. A'a. To kuna ji, hatimul anbiya'i, ran cikon annabawa, sakkana al'arsha, shine ya zauna al'arshi. Wa hadha ruhu, wannan ruhi kuwa, allazi sakana al'arsha, wanda ya zauna al'arshi, huwa al-haqiqatul muhammadiyya, shine ainihin haqiqatul muhammadiyya. Wa huwa ma'ana, shine ma'ana ar-rahmanu ala al-arshi istawa. To duk wanda ya zo tafsiri sai ga Allah yana sama, ya zauna bisa ga al'arshi. Wannan shine Allah. Kai Shehu Ibrahim, Allah ya saka maka da alheri. Kai don Allah ku taya ni alfahari, na zama almajirin Shehu Ibrahim. Ku taya ni alfahari, ni almajirin Shehu Ibrahim. Shine ma'ana ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Duk sun fasarta shi da Allah ne a sama. Sun ce ma wanda ya ce Allah ba a sama yake ba shi da imani. Wani ya zo ya tare mana Shehu Ibrahim a Madina. Ni ma ina tare da Shehu a lokaci. Ya ce to ga almajiran ka yana abin da sun ka faɗa. Ya ce ai gaskiya sun kai. In ji Shehu ba? Ya ce almajiran na ai gaskiya suka yi. Da mutum ya samu halaran Allah, to zai fana'i kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi fana'i. Da ya ga wata me ya ce? Da ya ga rana me ya ce? Da ya ga me ya ce? To almajirai na sun faɗi wannan, sun yi koyi da Annabi Ibrahim. Sai dawo ya ce wai ba a ba shi amsan daidai ba. To abin da aka yi a gabana shi nake faɗa. Don muna tare da Shehu Ibrahim a wannan lokacin kuma a Madina. To na kawo wannan ne ba a cikin tafsirin yake ba, saboda shi mai tafsirin nake ƙara buga ƙirji ni almajirinsa.
To, wa huwa shine ma'ana ar-rahmanu alal arshi ittawa, shine ma'ana ar-rahmanu alal arshi ittawa. Allazi at'aba ulama, wannan shine ya gajiyar da malamai, walam yafhimu, ba su fahimce shi ba. Ba ku ji abin da Shehu Ibrahim na wani ke faɗa ba? Shi ya gajiyar da malamai, ya kasa, suka gaza gane me ake nufi da wannan. Sai su tashi sun ce Allah yana sama, shi ya sauko ya riƙa maka kafan ka daga, ko da ka ɗauki loma za ka sa a baki, shi ya sauko daga sama ya ɗaga maka loman ka jefa a bakin, ya buɗe bakin naka loman ta faɗa ciki. Daga saman ya sauko. To allazi at'abal ulama, wannan shine ya gajiyar da malamai, wala yafhimuhu, ba su fahimce shi ba. Ar-ruhu, shi wannan ruhi da ake magana na hatimul anbiya'i, na annabi Muhammadu, ruhi annabi Muhammadu, wallazi tawa, wallazi tawa, ku ji maganar da kyau. Wallazi tawa shine ya daidaita alal arshi, bisa ga al'arshi. Aina ulama'u? Haba. To wa arwahu ulul azami, rawukan manyan wato ainihin manzanni, alal kursi, su kuma suna can bisa kan kujera. Wa baqil awalimi, suna kan kursi, wa baqil awalimi, sauran dukkan halitta. To wa ma minna, duk abin da muke da shi, illa lahu maqamun ma'lum, sai yana da mazauni wanda a sananne. Al'arshu, shi ko wannan al'arshi muhitu, shi ya kewaye bi jami'il awalimi, ga dukkan alamu. Arshin rahmanu, wannan al'arashi na rahmanu ɗin nan da ake magana. Wallazi sakkana al'arshi, wannan da ya zauna al'arashin, huwa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala, shine rahama Allah. Shin akwai rahama Allah da ya kai annabi Muhammadu? Rahama Allah shine annabi Muhammadu. Ba a gane ba, domin mun gane. Kun fahimta? To mu dai mun fahimta, in kai baka fahimta, mun fahimta. Kila ma kai ma baka fahimta ba, kai ke kun fahimta, tunda yana tare da irin shi. Ni almajirai na duk idan su, almajirai na dukkan su idan su a buɗe yake. To wannan ainihin rahama ɗin nan wasi'at kulli shay'in, ita ce ta yalwaci dukkan kowane abu. Haisu annar rahamata, kaga ita rahama, masaruha, mabayyaninta, mawjudatun, dukkan abin da suke samammu, wal mawjudatu, duk abin da ko su yake an samamme, kulluhum, dukkan su, tahta al'arshi, suna ƙarƙashin al'arshi. Ubira, sai aka fasarta wannan maganan bi annar rahmanu, bi annar rahmana, kaga ainihin rahmanu fawqa al'arshi, yana bisa kan al'arshi. Alla anna masara tilka sifati, mabayyanan wannan sifa, fil awalimi, yana ga cikin alamu duka, allati tahta al'arshi, wanda suke ƙarƙashin al'arshi. Wal arshu, shi ko al'arshi ɗin nan fauka, yana can sama ne. Wa shar'u, ita ko shari'a ta tana ƙasa. Ash-shar'u, ita ko wannan shari'a, magalubul arshi, ita ne ta rinjaye al'arshi. Al'arshu, shi ko al'arshin, nazala alaihi alquran, qur'ani ya sauka daga al'arshi. Daga bisa kan al'arshin nan sai alqur'ani yayi me? Fa nazala, ya sauko, ila al'arshi, zuwa ga ƙasa. Fasara shar'an, qur'ani sai zama shari'a. Faman tamassaka, wanda ya riko, bi hadha shar'i, da wannan shari'a, taraka, zai yi taraki ne, ila zalikal arshi, zuwa ga wannan al'arashi. Kada ka riƙe qur'ani baka samu taraki ba. Shi ko taraki tafiya ne, hawa ne. To liyabluwakum, ay halquhuma, halittan waɗannan abubuwa da Allah ya yi don ya jarrabe ku ne, fihi ma a cikin, wa ma fihi ma, da abin da ke cikin su, manafi'un, za su zama masu amfani lakum, a gare ku, wa masalihun, za su zama kuma abin gyaruwa ne a gare ku, liya'tabirakun, domin Allah yana son ya ba ku labari, ayyukum ahsanu amala, wane ne yafi iya aiki, wane ne yafi yin aiki mai kyau. To qala al-mufassir, mai tafsiri nan shi kuma ya ce a dawo lillah, abu ne mafi sauƙi a wurin Allah. Halaqallahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya halici jami'ul awalimi, dukkan halitta, liyablul halqa, domin ya jarrabi halitta, ayyuhum ahsanu amala, wane ne fi iya aiki.
Al-insanu, shi ko mutum, ma ya kuna qasduhu, ko ya zama abin da ke kunshe a cikin zuciyarsa, bilisanihi, da abin da yake fitowa a cikin harshensa, wa bi qalbihi, da abin da ke cikin zuciyarsa, wa bi amalihi, da kuma abin da yake aikatawa, huwal ahira, yana yi ne don lahira kawai. Wani zai fito kururi shi karara, shi ba ruwan shi da komi, lahira kawai yake nema. Fa haza husnul niyyati, wannan fa shine niyya mai kyau, wa amalan, da kuma aiki mai kyau. Aw kana qasaduhu, ko abin da yake ƙunshi a cikin zuciyarsa, bilisanihi, da abin da yake faɗa a harshensa, wa bi qalbihi, da abin da yake cikin zuciyarsa, wa bi amalihi, da abin da yake aikatawa, duniya, duniya ne kawai yake yi. Hadha siyawul amal, wannan shine aiki mara kyau. Wa amma an yakuna qasduhu, ko abin da ya ƙunshi a cikin zuciyarsa, bi qalbihi, da abin da yake nuhi a cikin zuciyarsa, wa huwa duniya, shine duniya kawai. Wa bi lisanihi, amma gashi a bakinsa, a harcensa, huwa al-ahiratu, yana magana shi fa mutumin Allah ne. An gane ba? To fa hadha huwa al-munafiq, wannan fa shi an munafiki karara. A zuciyarsa ga abin da can ya kunshe yana faɗa, amma ya fito bakin shi ga abin da yake faɗa. Shehu ya ce wa hadha wannan shine munafiki. Allah ya kiyaye mu. Haza asawa amala, wannan shine aiki mara kyau, shi ake kira aikin banza. Wa iman ya kuna qasduhu, ko ya zama abin da yake nufi a zuciyarsa, bilisanihi, da abin da yake faɗa a harshensa, wa bi qalbihi, da abin da yake faɗa a cikin zuciyarsa, wa bi amalihi, da abin da yake faɗa da abin da yake aikatawa, ko wajhullahi, shi yana yi ne saboda Allah kawai. Haza ahsanu amala, wannan shine aiki mafi kyau. Husnu amalan, aiki kenan mai kyau. Wasiyo amalan, wancan kuma aiki ne mara kyau. Wazo amalan, wancan kuma shine aiki mara kyau. Shehu ne mana bayani ne dalla dalla, ga aiki mai kyau, ga mara kyau, ga wanda zaka huɗu to wa ahsanu amala, wannan fa shine aiki mai kyau. Wa ahsanu amala. To ahsanu amala anni, wannan shine wa kana qasduhu, abin da yake nufi, lisanan, da abin da yake hudi, da abin da yake faɗa, wa kalban, da zuciya, wa huwa al-ahiratu, lahira yake nema kawai. Wa man kana, wanda ya zama qauluhu, maganarsa, bi lisanihi, da harshensa, annahu yaqsidu al-ahira, shi dai lahira kawai yake nema, wa bi qalbihi, a zuciyarsa kuwa, la yaqsidu illa dunya, ba abin da yake nufi sai duniya kawai. Fa hadha huwa al-munafiq, wannan shine munafiki. Wa huwa sawa amalan, wannan aiki shine wanda an baya da kyau. Wallazi lam yurid dunya, wanda baya neman duniya, wala lahira, baya neman lahira, bal yuridu wajha Allah, shi Allah kawai yake nema, shine arifi, ya shafe ya share, bai ganin komi, bi kalbihi, da zuciyarsa, wa bi lisanihi, da harshensa. Fa hadha ahsanu amala, wannan shine aikin da yafi kyau. Aiki ne na almajirai Shehu Ibrahim. Allah ya kara mana son Shehu Ibrahim. Allah ya kara mana son Shehu Ibrahim. Allah ya kara mana son Shehu Ibrahim.
فاتحة مع صلاة الفاتح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun ga farkon wannan azumi, mun fara shi lafiya. Allah ya sa mu yi shi lafiya. Allah ya sa mu gama shi lafiya. Allah ya ƙaro mana arziki, ya ƙaro mana fatahi, ya ba mu arziki na halali, ya ba mu arziki na halali, ya ba mu arziki na halali. In ya ba su arziki ba na halali ba, rabon su ne. Mu dai ya ba mu arziki na halali. Ya ba su arziki na haram nasu ne. Ya ba su abin su can, ba za mu ce ba arzikin su ba ne. Allah ka yalwata mana, ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana farin ciki, ka ƙara mana jin daɗi, ka ƙara fahimtar da mu, ka ƙara ganar da mu Alƙur'ani da abin da ke cikin Alƙur'ani. Allah ka kare mu daga abin da zai dame mu. Allah ka buɗa mana falala. Allah ka Ba mu arziki. Allah ka zaunar da mu lafiya a anguwanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya a garinmu Zaria. Allah ka zaunar da mu lafiya a Kaduna State. Allah ka ba mu albarkan Qur'ani. Allah ka ba mu albarkan wannan wata na Ramalana. Wannan azumi da muke, Allah ka ba mu ladan shi. Allah ka yarda da mu. Allah ka ƙara mana lafiya, ƙara mana kwanciyar hankali, turo mana fatahi. Allah ka cika mana aljihunmu da nerori. Aljihunmu Allah ka cika mana da nerori, ka cika mana da kanka, kar ka bari wani yanzu. Allah ka cika mana da kanka. Ya rabbana ya rabbana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين.